Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Amma da wanda muka gwada da shi ya kamanta, da kaga sai zuciyarmu ya kwanta cewa kowaye ma muka baiwa ƙasar zai iya sauraron mu.
Ai Bahaushe ya ce mai abun faɗa baya faɗa. Kun zo kun yi mulki ba ku iya yin komai ba, wanda har dama ta bar hannunku.
A jihar Kano ne fa idan mun fito da ake ce mana wani gwamna ne yake furi da maimai, sai a ce gwamnan jihar Kano.
Ina kira da 'yan jam'iyyar APC, ya kamata mu ɗaura ɗamara saboda irin ƙoƙarin da NNPP take yi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya ce akwai yiwuwar farfadowar tattalin arzikin ƙasar nan nan ba da jimawa ba, tare da saka ran 'yan ƙasar za su samu sauƙin rayuwa. Cikin jawabin da ya gabatar a wannan Juma'a yayin wani taron ƙungiyar lauyoyi, Goodluck Jonathan ya ce duk da mafarkin gyaruwar Najeriya da ake yi yanzu haka, wajibi ne sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin shugabanni da al'ummar ƙasa, kana wancan sauyi zai tabbata. A cewar sa, yanayin da al'ummar ƙasar nan ke ciki akwai ban tausayi, musamman tsadar rayuwa da ma hauhawar kayayyakin masarufi, wanda ya samo asali sanadiyar mashasharar tattalin arziki. Dama dai wannan ba shine karan farko ba kan yadda tsohon shugaban ke hasashen gyaruwar Najeriya. Ko da dai wasu na cewa an riga ya an bar kari tun ran tubani, la'akari da irin kamun ludayin da ake yi wa ƙasar yanzu haka, wanda 'yan Najeriya ke cikin mawuyacin hali, kai kuka ni tagumi kan yadda cin abinci ke neman gagarar talaka sakamakon yanayin tsadar rayuwa. Wala Allah wannan ce ta sanya aka jiyo ƙungiyar ƙwadago na neman ƙarin mafi ƙarancin albashi da yanzu haka shi ma ake ci gaba da fafatawa tsakanin ƙungiyar da ma ɓangaren gwamnati, inda ƙungiyar ke neman naira 250,000 yayin da gwamnatin tarayya ta kafe a kan naira 62,000. Ko da dai ba wannan ne abin dubawa ba, an jiyo gwamnonin ƙasar nan na cewa ba za su iya biyan wancan ƙari ba, la'akari da yanayin da ake ciki, illa dai za su duba mai yiwuwa wajen biyan mafi ƙarancin albashin. To amma a wannan rana ƙungiyar ƙwadagon na cewa ba za ta saɓi ba wai bindiga a ruwa. A don haka in har gwamnonin ba za su iya biyan mafi ƙarancin albashin da ƙungiyar ke buƙata ba, labudda za ta sanya kafar wando guda da su. Ire-iren waɗannan matsaloli dai tun a baya an sha jiyo wasu 'yan ƙasar, musamman mabiya jam'iyyun hamayya, na ƙorafi kan kamun lodayin gwamnatin APC, wanda suka ce har yanzu jam'iyyar ta rasa inda ta dosa kan sha'anin gyaran Najeriya. Idan za a tuna da cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da jigon jam'iyyar NNPP Alhaji Buba Galadima, an jiyo inda yake faɗin duk da cewa su ne suka yi uwa da makarbiya wajen zuwan APC a shekara ta 2015, amma dai suna nadama sakamakon halin da jam'iyyar ta jefa Najeriya tun daga zamanin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har zuwa wannan sabuwa.
Akwai wani abu a duniya da za a faɗa akan wannan gwamnati da take yi yanzu mai kyau ko mara kyau, wanda kafin zaɓen nan ba mu faɗa wa al'umma ba, amma suka yi burus da gaskiya da muke gaya musu, suka zaɓi abin da suke so saboda biyan buƙatan kansu na lokaci guda? Ki bari su ɗanɗana su ji a jikinsu. Idan lokaci ya ƙure muka zo muka yi magana, muka tuna musu abin da muka gaya musu a baya da kuma abin da ya auku, kila sa saurare mu.
Amma kuma 'yan Najeriya ba za su ce kun basu suna shan wahala, kuna da damar da za ku yi magana ba, amma ba ku yi ba sai lokacin da za ku zo ku
Yanzu haka kawai, Badariya, kina 'yata, ki kawo min miji in ce ki ce ke dole sai kin aura. In na aura miki, duk abin da ya miki kya gudo gidana.
Me fi baka takaici a mulkin dimokuraɗiyya na shekara 25 da aka yi a Najeriya?
Rashin dama na ƙuri'ar ɗan adam talaka ya tabbata.
A tunaninka, Ta ina za a gyara waɗannan kurakurai?
Sai ni da ke mun bar kwaɗayi, mun tashi tsaye, mun jajirce, mu tsaya ko da abin zai ci ranmu, mu tabbatar cewa hakan ya auku.
Ana magana cewa ku bawa matasa dama su fito su a dama da su.
Mun ba su, mun ba su, mun ba su, mun ba su, mun gani sun ba mu kunya. Kan nan ma nawa ne a wannan gwamnati? Me suke yi? An san ma suna ciki? Ministoci ne fa. Da na gaba ake duba zurfin ruwa. Yanzu ka ɗauki Najeriya ka miƙa wa mutumin da ya kasa riƙe local government ko state, ina zai je jefa mu? Amma da wanda muka gwada da shi ya kamanta, ya yi adalci, ya yi aiki, ya yi dimokuraɗiyya, da kaga sai zuciyarmu ya kwanta cewa kowaye ma muka baiwa ƙasar zai iya sauraron mu. Waɗanda muka baiwa ba su tsaya sun saurari na gaba da su ba ma, balle har a ce salbarka.
A ƙarshe, Alhaji Buba Galadima, Allah ke da lokaci da kuma tsawon kwana. Nan da shekara 25 Ya kake hasaso Najeriya a yanzu da kake raye?
Bana nan. Ai ni na karaya ma yanzu cewa ba zan ga Najeriya da nake so in gani ba a rayuwata, don ban ga an ɗauko hanya tiryan tiryan da za a kai can ba. Na karaya.
Ba wani fata, babu wani
Saboda za ku karɓi kuɗi, duk wannan abin da duk dogon turancin da za mu yi mu harzuka ku, ku riƙe ra'ayinku, ranan jefa ƙuri'a abu kaɗan zai canja muku ra'ayi.
Alhaji Buba Galadima kenan, jigo a jam'iyyar NNPP ƙasa, wanda kuma wala Allah cikin ƙoƙarin ragewa al'umma raɗaɗin rayuwar ne ya sanya a ganawar da shugaban ƙasa ya yi da gwamnoni, shugaban ya amince da fitar da wasu kuɗaɗe domin bayar da tallafin naira 50,000 50,000 ga iyalai 100,000 har na tsawon watanni uku uku, tare da fitar da wasu kuɗaɗen har naira miliyan 155,000 domin sayan kayan abinci a raba wa mabukata. Sai kuma bayar da tallafin naira miliyan 10,000 ga jihohi domin sayan motoci masu amfani da iskar gas. Wannan dai na zaman wani ɓangare na ci gaba da tallafin rayuwar al'umma da kuma yaƙar talauci da fatara da yunwa da shugaban ya yi alkawari zai yi. Ko da dai duk da wannan batu, a jihar Kano jam'iyyar APC na ci gaba da samun hamayya, musamman kan shafe tsawon shekaru 8 tana mulkin jihar. Amma a cewar babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai, Honorable Bashir Sanata, akwai abin mamaki kan yadda mabiya APC ke azarbabi.
Jan hankali ga 'yan jam'iyyar APC, ku sani idan ido ya mutu kwalli baya tayar da shi. Kun samu dama a jihar Kano. Shekarar ku 8 kuka yi kuna mulki, kuna yi wa mutanen Kano askin idi wanzami. Wanda mutanen Kano suka ga ba su gamsu ba, suka canza ku, aka kafa gwamnatin NNPP, wanda sabuwar jam'iyya ce da ta kafa cikin kankanin lokaci. Ko shakka babu, a zatona da tunanina da za ku kuna tunasar da mutanen Kano cewar ku ne waɗanda kuka yi kaza, ku ne waɗanda kuka jika hantar talaka, ku ne waɗanda kuka samar da aiki kaza da kaza da kaza, amma kun gagara saboda ba ku da abin da za ku nuna. Ai Bahaushe ya ce mai abun faɗa baya faɗa. Kun zo kun yi mulki ba ku iya yin komai ba, wanda har dama ta bar hannunku, sai yanzu kuma kuke so ku ɗauko wata propaganda da Bature ke cewa divide and rule, wanda kuke so ku raba kanmu, kuke yabon wasunmu, kuke sukar jam'iyyarmu. Wai har ɗan APC ne yake yaban Kawu Sumaila da wasu 'yan Kwankwasiya wanda da a cikin ku suke. Rashin iya mulkin ku da rashin adalcin ku yasa suka bar ku suka dawo cikin mu, wanda kuma lokacin zaɓe Kawu Sumailan nan babu kalma ta muzanci da ɓatanci da bai gaya wa ku 'yan APC da jagororinku ba. Haka kuma babu wata kalma ta yabo da kwarzantawa da bai gaya jagora Kwankwasa ba. Amma yanzu kuke wannan abin. To ku sani, da an ƙi da an so, uwar turare kwalba. Kuma har yau har gobe Kawu Sumaila ɗan jam'iyyar NNPP ne, Kawu Sumaila ɗan Kwankwasiya ne. Wannan ai shi ake kira an ƙi cin biri an ci dila. Kun ce ba kwa son Kwankwaso, kun zo kuna yabon wasu yaran Kwankwason, to me kenan? Kuma kun zo kuna adawa da halattaccen gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, amma a lokacin da a Abuja ake karrama gwamna, ake kambama gwamna da lambar girmamawa da lambar yabo. To kaga wannan shine cewar an ƙi ka da ɗa sai ga ka da jika. Kullum suna son gazawar gwamnati. Gwamnati tana yin nasara, tana samun addu'ar talaka, tana samun lambar yabo a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, wanda duk mutanen da suke Najeriya ma fatan alheri da fatan yin mulki lafiya ake wa gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Shi yasa nake gaya muku, ƙashin da ke cikin turmi ba rabon wadan kare bane. Da ma za ku ƙyale wannan tsarin naku na adawa, ku zo a biya rima a sha kiɗa, a yi gwamnatin ci gaban talaka. Domin ni ban ga inda ake gaba da iyawa ba sai a APC. Gwamna na gaba, ku kuna ƙara yin gaba.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano. To amma yana wannan kalami ne a gabar da mabiya APC ke cewa har yanzu sun kasa fahimtar alƙiblar gwamnatin Kanan, la'akari da irin kamun ludayin da ta zo da shi, wanda a cewar Sani Lawan Jingau tun bayan kafuwar gwamnatin ta fara huce haushinta ga 'yan kasuwa.
Kowa ya sani yadda gwamnatin Kwankwasiya ta rikita jihar Kano. Abinda mutanen Kano suke fata da adda shine Allah ya kai mu 2027, yanda suka sheƙa mana wannan abubuwan mu ga mun rama musu amana abin da suka mana. Domin me? Mutanen da suka zo ba manufa, babu tsari ba, sama taka. Kaga daga zuwan su jihar Kano da muke takama da kasuwanci, kasuwanci suka faru guza, bai ajiye bulo guda ɗaya bai rushe kasuwancin jihar Kano. A jihar Kano ne fa idan mun fito da ake ce mana wani gwamna ne yake firi da maimai, sai a ce gwamnan jihar Kano. Wurin da ya rushe bai ma ƙyale ba, bai ƙyale wurin ba, sai da ya ƙara zuwa ya ƙara tishe su. Nan ne fa muka yi shaguna dubun dubata a Daula, amma aka zo aka yi ƙasa da su, 'ya'yan talaka suna ƙasa. In ka ɗauko sabbin shagunan da aka yi a Ɗorayi, nan ma an yi dubun dubatan talakawa su zo su amfana. In ka ɗauko Ƙofar Famfo, nan ma an yi haka. In ka ɗauko Ɗorayi, nan ma akwai shaguna. In ka ɗauko Faransa, nan ma akwai sabbin shaguna da aka. In ka ɗauko Stadium, nan ma an yi shaguna. In ka ɗauko Ƙofar Mata, mu kasuwanci muka iya, kasuwanci muka gina, kasuwanci muka sa a gaba. Shine abin da yake kawo tsaro, ya tabbatar da lafiya, ko mutane su koma cikin hayyacinsu, a kori faɗan da ba.
Amma baka jin cewa dama tun gabanin su zo gwamnatin sun faɗa cewa idan suka zo duk inda aka gina ba daidai ba sai sun rushe?
Eh, da sai su rushe inda bai kamata ba. Misali, inda duk suka san cewa sun gina, su suka gina, sai su rushe. Kamar yanzu misali, in ka ɗauko gadar nan wata ke Ƙofar Nasarawa, ai kaga aba ce mai gyara. In ka ɗauko gadar nan tasu ta ganin kai, nan ma yanzu zaka tana facin gyara a cikin ta. In ka ɗauko gadar nan ta Kabuga, nan ma sai da muka rufe ta muka
Ai dama ba gadoji suka ce za su gyara ba, wuraren da wato aka ce fanar ba bisa ka'ida ba suke.
Inda muka ce fa na wuri ne wanda yake ɓata gari suke laɓewa. Duk inda ga mun zo mun gine, wuri ne wanda yake muka raya shi, muka tabbatar cewa ya rayu, al'umma suna zuwa su nemi abinci, kuma a samu zaman lafiya da nutsuwa a nan gurin. Yanzu tsakaninka da girman Allah, aka ɗauko titin da yake na bayan Ƙofar Mata, wurin da muka gyara masallacin Idi ɗin nan yanzu, amma na daga sun zo sama taka, ka gan su nan da yanzu gwamna
Sun zo sama taka, kuma ana ganin yadda Kanawa suke son barka da wasu aikace-aikacen da suke.
Ba magana san barka anan. Mutanen da suka zo magana amana, sai da gwamna ya furta ya ce ma wa ma zai ba amana ya riƙe.
Matashi Sani Lawan Jingau kenan, ɗan gwagwarmaya a tsakar gidan jam'iyyar APC. Shi ma dai tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Abba Sagir Ishaq, shigowa ya da ƙalubalantar tsarin gwamnatin Kanan game da sha'anin ruwan sha da ya ce sun gaji da gafarasa, amma har yanzu ba su ga koda ƙaho ba.
Gaskiya ba za mu yadda da wato kura da fatar akuya da ake lullubewa a Kano, ana magana ta cewa wasu sun zo sun yi gwamnati, sun ɗebi dukiya, sun yi wadaƙa, ba su kyautata rayuwar al'umma ba. Kuma yanzu an zo da sunan ana kyautata rayuwar al'umma, an kasa samar da ruwan sha, an ɗebi kuɗaɗe masu yawa masu nauyi, an ce wai za a gina wasu gadoji da wasu tituna waɗanda ba su ne buƙatar al'umma ba. Kuma an zo an ɗebi 'yan kuɗi 'yan kaɗan, naira biliyan 5 da ake magana, in ka haɗa kuɗin ma baki ɗaya za a bayar domin gina ajujuwa da gyaran su, nawa take a kuɗin da ake turo ƙananan hukumomi? Duk wata ana turo ƙananan hukumomin Kano tun da wannan gwamnatin ta zo abin da bai gaza naira miliyan 100 ba kowace local government guda ɗaya. A lissafa mana a gani, local government 44, wata ma nata yana kawo 150, wata nata yana kusan taɓowa miliyan 200. Ina ake kawo waɗannan kuɗaɗen? Gaskiya ya kamata a ce gwamnati ta ji tsoron Allah, ta yi abin da ya dace, ta fito ta gyara wa al'ummar jihar Kano ruwan sha, gyara na gaske. A zo a fitar da kuɗi a bawa manoma ingantaccen agaji wadda zai taimakawa harkokin noma don a samu ingantaccen abinci wadatacce wanda zai taimaka wa rayuwarmu. An ce za a fito da taki, yanzu shikenan al'umma ba za a fito da taki a siyar a kasuwa da farashi mai sauƙi na gwamnati mutane siya ba, sai magana za a yi rabo. Idan rabo za a yi, yan jam'iyya su ce su za a bawa, an bar al'umma ba a ba su ba. Wannan ba tsari ba ne. Idan gwamnati tana so ta yi abin da taimakon al'umma, ta ba da taki a kai shi kasuwanni, a sa kuɗi mai sauƙi, mutanen gari da ɗan jam'iyyarta da wanda ba ɗan jam'iyyarta ba, manomi ya zo ya sai taki ya je inganta rayuwarsa da gonarsa. Ya kamata a ce Abba da mutanen 'yan ƙungiya na Kwankwasiya su gane cewa al'ummar jihar Kano fa suna da ilimi, suna da addini, kuma suna da gaske. In dai gwamnatin jiha ta yi abin da ya kamata kuma za ta kashe kuɗin al'umma da yake nasu ne akan al'amuran da suka kamata, na tabbatar rayuwa za ta yi kyau kuma za a samu jin daɗi da walwala komai tsadar rayuwar da ake. To Allah dai ya sa su ji tsoron Allah su gyara abubuwa. Kuma a nan nake so in ƙara bayyana wa mutane cewa shirye-shirye da tsare-tsare Nan a wannan tafiya tamu ta gidan Malam Ibrahim Khalil, insha Allahu Malam zai ci gaba da ƙoƙari, zai ci gaba da ƙwazo, shiga lungu da saƙo wurin wayar da kan mutane. Kuma mun san cewa mutane nagari ingantattu suna nan, su ma suna jiran lokaci yayi su ba mu goyon baya mu kai wannan gwamnatoci baki ɗaya ƙasa, mu kawo gwamnati wacce take za ta tabbatar da abin da yake na gaskiya da amana da kuma ci gaban al'umma na gaskiya.
Honorable Abba Sagir Ishaq kenan, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a tsakar gidan jam'iyyar ADC mai musabaha. Daga yankin arewacin Kano kuwa, wakilin yankin Sanata Barau Jibrin ne ke shan yabo bisa yadda yake jibintar rayuwar al'umma haɗi da iya takun siyasa, wanda babban hadimin sa Honorable Adamu Abdullahi Karkasara ke cewa tasu ta bambanta da saura.
Babban abin da kullum muke magana shine tsarin da Sanata Barau Jibrin yake tafi da siyasarsa ne irin tsarin da tuntuni a Turai aka ɗauko shi da manya-manyan ƙasashe suke kawo al'ummarsa ci gaba, domin su sukan yi nazarin me ya kamata mu yi wa mutanenmu, me za mu kawo wa mutanenmu domin ci gaba, me za mu yi wa mutanenmu domin kaza, kafin lokaci kaza mu ƙirƙiri wani abu wanda da ya zo mutanenmu za su buƙaci wannan abu. Kullum nazarin Sanata Barau Jibrin kenan. Za ka ga baya sati ɗaya, sati biyu sai kaji ya zo da wasu ayyuka na alkhairi wanda zai taɓa al'ummarsa, wanda idan an ce zo faɗi irin abubuwan da Sanata Barau Jibrin ya yi wa al'ummarsa, wallahi tallahi ba ka da adadi, ba ka da lokaci, ba ka da abin da za ka iya faɗa, saboda abin ya yi yawa, ba za ka iya gamawa ba. Da haka muke roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya ci gaba da dafa masa irin wannan ƙirƙirar da yake zauna yana yi, daga sati ɗaya zuwa sati biyu ka ji an ƙirƙiro abu, sati ɗaya sati biyu ka ji an ƙirƙiro abu, za a yi kaza, za a yi kaza. Ka ɗauki duk wani ɓangare da ya shafi al'umma, in ka shige shi za ka ga Sanata Barau Jibrin a harkar ilimi, harkar lafiya, harkar transport, harkar scholarship, harkar ba da tallafin karatu, harkar ba da sana'o'i, harkar tallafa 'yan jam'iyya, harkar kaza, harkar kaza, harkar kaza. Za ka Sanata Barau Jibrin ya taɓa aƙalla kaso 80 cikin 100. Ba inda za ka shiga ka sa ƙafarka akan lamarin al'umma ba ga Sanata Barau Jibrin ya sa ƙafarsa ya tsinduma ya taimaki mutane ba. Irin wannan abin ake so. Kuma al'ummar Kano ta Arewa su kullum abin da suke gaya mana cewa dan Allah ku daina yawan ce mana an yi kaza, an yi kaza. Mu da muke ganin abu a zahiri, duk wanda zai zo ya magana wai yana birni ko yana kaza ya ce Barau kaza kaza, wannan ku rabu da su. Mu da ake yi wa mu muka gamsu, mu muka yi kaza. Mu dan haka muna gode wa Allah subhanahu wataala. Allah ya ci gaba da dafa Sanata Barau Jibrin, ya ci gaba da himma wajen kawo wa al'ummarsa ta gomashin alkhairin da al'ummarsa za su ci gaba a wannan yanayi da ake ciki.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi ga Sanata Barau Jibrin. Shi ma dai takwaransa na Kano ta Tsakiya, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga. Jiyo shi muka yi na sauke kabakin alkhairi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Har ma aka jiyo Abdulwahab Ayuba Oyoyo na cewa ƙaramar hukumar ta rabauta da wancan wakilci.
Yau kamar yadda kuke ganin mu, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu mazaɓu 15, mun haɗu ne domin mu yi godiya ga sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Hanga, Sanata Rufa'i, Allah ya saka masa da alkhairi. Sanata Rufa'i Hanga, muna addu'a a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a wakilcin ƙananan hukumomi 15, Allah ya ƙara maka lafiya. Akwai ɗa mai kamar uba, wato Alai Samir ɗan gidan Sanata Hanga, Allah ya ƙara maka lafiya. Irin ƙoƙarin da Alai Samir yake yi na wajen empowerment ɗin babansa da ake yi ƙananan hukumomi 15, mu ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba abin da za mu ce sai godiya. Muna godiya da Abdulrahman ɗan gidan Bala Abdullahi wanda yake a mazaɓar Dawaki a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan bawan Allah ɗan takarar kansila da shi da sakatarensa Halifa ɗan Hajiya, babu abin da za mu ce da ku sai godiya. Domin sanata ya yi empowerment na rijiyoyin burtsatse, yau ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta amfana da guda bakwai. Sanata Rufai Hanga ya samar da empowerment na bulo-bulo, yau ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta samu ƙwaya biyu. Sanata Rufai Hanga ya samar da empowerment na kuɗi 50,000, 30,000, 70,000, yau ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta amfana da kusan mutum 50. Sanata Rufai Hanga ya samar da empowerment wanda ake taimakawa matasa akan harkokin rayuwarsu ta ilimi wanda ake kira JAMB, sama da mutum 500 Dawakin Kudu ta amfana. Wani abubuwan da muke faɗa haka ne? Ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta amfana da Sanata Hanga. To muna addu'a shi wannan Abdulrahman ɗan gidan Bala Abdullahi wanda yake takarar kansila a jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna yi masa fatan alkhairi da shi da sakatarensa wato Halifa ɗan gidan Hajiya. Babu abin da zamu ce da jam'iyyar NNPP da Ta irin su Alhaji Rabi na Gogo Gano sasarin Kwankwasiya, sai dai mu ce muna godiya. Akwai tsohon akanta janar wanda yake shine kwamishinan gona a cikin gwamnatin NNPP a yanzu, Allah ya sakawa masa da alkhairi. Akwai kantoma na karamar hukumar Dawakin Kudu wanda yake Rabi Idogo, shaida ne cewar Sanata Hanga ya shigo da wayannan kayayyaki, Allah ya bada lada. Akwai tukwane da likafani wanda Sanata Hanga ya rarraba a ƙananan hukumomi, mu karamar hukumar Dawakin Kudu mun amfana, haka ne? Akwai wata gudunmuwa da Abdulrahman dan gidan Bala Abdullahi, ɗan takarar kansila a jam'iyyar NNPP, ya baiwa matasa mutum biyar a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Allah ya saka masa alkhairi. Ya ɗauki nauyin karatunsu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda yake wasu suna NCE, wasu a gas, wasu kuma suna makarantar Sheikh Umar, haka ne? Ya ba da maƙudan kuɗi domin rage raɗaɗi don samun nutsuwar matasa, haka ne? To muna addu'a yanda kowa ya zo wannan guri lafiya, da fatan Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Ni Abdul Wahab Ayuba Oyoyo Baba ina kira da 'yan jam'iyyar APC, ya kamata mu ɗaura ɗamara saboda irin ƙoƙarin da NNPP take yi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, ɗan jam'iyyar APC da ke leƙen siyasa zuwa jam'iyyar NNPP. Yanzu kuwa sai siyasar 'yan kasuwa, inda bayan yabawa kwamishinan kasuwancin Kano da jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar 'yan kasuwa Ismail Hamisu ke yi, ya kuma bayar da sanarwar kiran taro domin fara tattauna yadda za a farfado da kasuwanci a jihar Kano.
A madadin shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano, Kwankwasiya Market Traders Forum Kano State, bisa jagorancin Alhaji Ibrahim Musa Tarauni, ni Ismail Hamisu PRO na wannan ƙungiya, ina sanar da 'yan kasuwa gagarumin taro wanda za a yi ranar Lahadi da misalin ƙarfe 3 na yamma a gidan Lugard Nasarawa GRA. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Wannan sako ne daga ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano. Muna yaba wa mai girma Honorable Commissioner Alhaji Adamu Aliyu Kibiya bisa yunkurinsa da tallafawarsa domin ya ga cewa an farfado da harkokin kasuwanci a jihar Kano, da salewar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan gwamnoni a wannan ƙasa tamu gaba ɗaya, wanda kullum burinsa ya za a yi ga cewa al'umma sun samu ci gaba da kwanciyar hankali da ci gaban rayuwa. Kuma muna yaba masa yadda ya kawo ci gaba ta kowane ɓangare a jihar Kano, daga kan ilimi da lafiya. Mu ma yanzu an wayoyo kanmu 'yan kasuwa, muna godiya. Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya ubangiji ya sa ya huɗu kuma ya ƙara hudun. Masha Allahu, Allah ya bada ikon zuwa, amin.
Alhaji Ismaila Hamisu kenan, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar 'yan kasuwar Kano. Kuma gabanin mai sallama, a madadin wannan teburi muna taya murna ga tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso bisa auren ɗansa da zai yi a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 12 na rana a masallacin Ori da ke Na'ibawa. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar da ke cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.